Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafinmu mai suna Zawarci, mallakar Mrs. Sadauki. Dadi lafiyar talau wallahi, gaskiya nake faɗa maka. Hashim ya fi aljanar ruwa sun tafi sun bar ni, Ma'ida ta faɗa cikin kuka. Wata asibitin a gali ya canza mata, amma nan ɗin ma amsa guda ce, lafiyar talau. Gefe guda kuma sai kiran layin Hashim yake amma bai ɗauka. Kuma direban da mai gadi sun shaida Hashim bai fita ba tun bayan sallar magariba. Ma'ida kuwa jikinta sai kamari yake, babu damar allurar bacci ta sake ta. Da zarar ta farka sai ta dinga faɗin Hashim na can tare da aljanar ruwa. Ganin zaman bai yi musu suka tattaro suka dawo gida Nijar, inda duk family ke zaman jiran su da cikakken bayani. Suna isa tuni kowa ya haɗu. Ma'ida jikin Sakinatu ta je ta zauna ta rungume ta gam ta fashe da kuka. A gaban kowa ta yi musu bayanin yadda aka yi, amma babu wanda ya yarda da ita. Sai ma malamin ruƙiya da aka kawo ya soma yi mata karatu. Nan kuwa aljani ya bayyana, ya kuma shaida suna da yawa don sun kai su 70 a kanta. Tsawon lokaci kafin a bar karatun, Ma'ida ta zube sai baccin gajiya. Sakinatu ta rabka uban tagumi tana kallon ‘yarsa ɗaya tilo. Sai a lokacin ne ƙawarta Safinatu ta faɗo mata a rai, wacce rabanta da ita tun wancan lokacin. Ta ja ajiyar zuciya tare da ɗauko wayarta ta shiga duba lambobi, sai dai aka yi rashin sa'a bata ga lambar Safinatu ba. Sai kawai ta kira Nafisa ta shaida mata abin da ke faruwa. A ɓangaren gidan Dadi kuwa wata irin kula ta musamman ake mini. Tuni na yi bulbul da ni, na yi kyau abina. An yi min kitso da lalle, sai ƙamshi nake bazawa. Dangin mama da na mahaifina duk sun zo. Gobe ake taron walimar, da zarar an yi kuma washe gari za mu wuce Yamai ni da mijina kuma yayana. Ina kwance na yi lamo kan gado ina sauraron hirar Samira da kuma ƙawarta Ubaida. Labarin damar farko suke mai cike da ɗumbin tarihi. Ubaida yake cewa tsabar azabar da mutum ya ji ba zai sa ya manta ba, ballantana kuma a ranar kuka cika burinku na zama ɗaya. Samira ta karɓe da cewa ke ni fa dan wauta na ɗauka ba a komai, sai da na ga mutum kawai ya so mai yi min iskanci kai, amma da wuya wannan lamari har tausayin Sairat nake ba. Ubaida ta ɗan yi min dundu a baya ta ce munafuka, kin yi wani shiru kamar gaske, tsoro kike ji? Na dube ta na ce ni fa kaina ke ciwo, wannan kitson da aka yi min da zan samu wacce za ta kwance min shi da na huta da azaba. Ai kuwa yayi miki kyau, ki bar abinki, ko baki so yayi Khalid ya shafa. Cewar Ubaida. Samira ta ce dan Allah barta, in kina lallaɓa ta sai ta aza mana tsiya ta ce sai ta kwance shi. Duk suka shiga dariya sai kuma suka koma hirar yadda ban da tsoro. Bashir yayi sallama ya shigo yana min wani kallo mai saman ruwa. Na tashi zaune ina mai cewa ya dai lafiya? Ya rai ya ce me kuke nufi ke da yaya Khalid? Nufin ku ku yi aure ku tafi haka nan ba tare da kun sallame ni ba? In na bari ya tafi da ke Allah tsinan, sai an bani kuɗin da na yanka masa ko kuwa a yi min akwati nima. Yana gama faɗa ya juya zai fita. Na ce dan Allah ka yi haƙuri, kaga duk yayi hidimar biki kuɗinsa sun ida ƙarewa. Yadda ya juyo da sauri ya sa na yi shiru. Bashir ya tsira min masifa yana ɗaga murya har ya jawo hankalin mutane suka shigo. Dangin mahaifinmu ne suka fanshi yaya Khalid inda aka shiga haɗa masa kuɗi kamar yadda ya buƙata. In kuwa mama har da basa babur ɗina nan kawai na samu ya sake min mara. Babu wani kunya kuwa ya karɓe kuɗin ya fita yana dariya har da su cewa in mun so za mu iya tafiya tun yau. Ni dai ban kula shi ba, na shiga toilet, kayana na cire tare da lumshe ido na sakar wa kaina shawa. Digar ruwan farko na soma jin wani abu na sauka min kamar saukar wahayi. Ƙasar ruwa ne nake gani tare da abubuwan da ke ciki. Wata masarauta ce mai ɗauke da jinsi biyu, wasu rabi mutum rabi kifi, wasu kuma gangar jikin maciji da kuma mutum. Ina shirin buɗe idona na ga ƙiftawar bil'adama a cikin ruwan da kuma rufe su ɗin, sai ban ga komai ba. Na ja ajiyar zuciya tare da kama sarƙar wuyana da ta soma kaɗa kanta tana motsi. Tawul na jawo na ɗaura tare da kashe famfo ɗin. Ina fitowa na shirya cikin kaya marar nauyi. Ɗakin babu kowa, suna can suna kallon lefena ga waɗanda ba su gansa ba tun farko. Me bil'adama ke yi ƙasar ruwa? Na tambayi kaina, sai dai babu mai bani amsa. Haka na kwana da tunaninsa. Washe gari kuwa tun safe ake ta hidima, wasu sai lokacin suka samu damar zuwa, ciki kuwa har da 'yan makarantar mu. Shagalin biki kawai ake. Ina son ganin yaya Khalid amma ya ƙi shigowa sai da rana. Hotuna aka yi mana da shi sai jifa na yake da mayan kallo. Tsakiyar kaina ne na ji yana min motsi. Tsananin bil'adamar nan ya ƙara dawo min, sai na yi Sake ina sauraron abin da ke wakana, ban ma san lokacin da Yaya Khalid ya fita ba. Sallamar mama ce ta katse min tunani, ta kamo hannuna tare da jana muka fita zuwa wani sashi. Muna haɗa ido da Ma'ida, duk abubuwan da suka faru da ita ya shige min kwanya. "Ƙawata ce Sakinatu, kin tuna ta?" Mama ta tambaye ni. Na jinjina kai ina mai ci gaba da kallon Ma'ida, sai kuma ɗakin yayi tsit. "Me ta ce miki lokacin da za ta fita da shi?" Na jefo mata tambayar. Ma'ida ta dubi mahaifiyarta kafin ta bani amsa. Na saki ɗan murmushi na ce, "Ki nemi takardar saki a wurin iyayensa ko kuma wurin alƙali, don kuwa ya shiga ƙasar ruwa kenan, ba zai fito ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan abin da take faɗa gaske ne? Na shiga uku ne Sakina. A'a, baki shiga uku ba. Ya cancanci zama a ƙasar ruwan ne shi yasa, na faɗa tare da ficewa. Na ji muryar Ma'ida bayana, na tsaya, ta iso gare ni, idon ta shaɓe-shaɓe da hawaye, ta ce, "Sai da ki taimaka min, magana ake yi min cikin kwanya, kuma kafin abin nan ya faru sai da aka sanar da ni." "Wa ya sanar da ke?" Na jefo mata tambayar. Ta bani amsa da ni ma ban sani ba. Na jawo ta tare da kai bakina saitin kunnenta na ce, "Da hannunki kika buɗe wa kanki hanyar shiga duniyar ruhaniya. Ba komai ne da aka gani kan midiya ko kuma allon sanarwa ba ake saurin aike da shi, sai ki kula." Ina gama faɗa na yi gaba. Dab da zan shiga ɗaki na ji kururuwa a can waje. Da sauri na nufi ƙofar fita wacce za ta sada ni a tsakar gida. Kaina kawai na ɗaga ina kallon tsuntsuwar wacce ke riƙe da soyayyen nama. Muna haɗa ido ta buga fuffukenta ta yi sama. A gabana duk ilahirin mutanen wurin ke ihu, wasu kuma suna jefar tsuntsuwar, amma ina, tuni ta yi gaba ɗauke da soyayyen nama. Tambarin wuyanta har yanzu na ƙasa. Tuna inda na san shi, ɗaki na koma sai na tarar da ƙawata Maryam ta zo ashe. Barka ta yi min tare da bani kyaututtuka masu yawa. Murya a raunace ta ce min, "Har yanzu dai kin ƙi sanar da ni matsalar da ta haifar min da rashin ni'ima. Kin ga ko jiya Habibi sai da yayi ta yi min masifa tare da cewa ya gaji, shi aure zai ƙara, kuma bai da halin riƙon mata biyu. Na zaɓi biyu, ko zawarci ko kuma na dinga ciyar da kaina, tun da dai gashi saura ƙirs na kammala karatu." Na ɗan sakar mata murmushi na ce, "Ki bani labarin ki mana." "Wani irin labari kuma? Duk waɗanda na baki ba su gamsar da ke ba?" "To ni kam sai na shimfiɗar aure na kawai suka rage." "Kafin auren ku nake nufi, wani irin ƙalubale kika fuskanta?" "Ko ɗaya." "Ki dai sake tunani. Baki mafarkin da kike jin kin tsane shi?" Na tambaye ta cike da kulawa. Shiru ta yi, yanayin fuskar ta na canzawa kafin ta ce, "Ina yawan mafarkin wani namiji na amfani da ni. Babu dare babu rana, haka yake zuwar min a duk lokacin da zai ziyarce ni. Wani mugun ciwon kai yake saukar min, daga nan sai bacci, shi kuma sai ya fake da haka ya kusance ni." "Amma in kin tashi ya kike ganin yanayin jikinki?" Kamasko da ni'ima. Dundu ta kai min da na yi mata tambayar, tana cewa, "Amma dai Basirat, baki da ta ido, ni kike yi wa wannan tambayar? Ni kin sa ma na ji kunya." Sai kuma ta zo dab da kunne na ta faɗa min, "Ba zan ɓoye miki ba, na fi gamsuwa a mafarki fiye da zahiri in ina tare da Habibi. Kuma na ɓoye miki ne? Har yanzu fa ina mafarkin jefi-jefi, shi yasa ma nake ganin kamar shi Habibi ne bai iya gamsar da ni ba." Sai kuma ta janye bakinta tana kallo na. Na ɗan ja ajiyar zuciya kafin na ce, "To aljani ne a jikinki, kuma shi ne ke ɗauke ni'imarki. Don haka dole ki tashi tsaye, ki nemi miski tahara da jan miski da kuma miski Aisha, sai ki haɗe su da man habbatus sauda, ki yi musu karatu a ciki da na Ayatul Kursiyu da Amanar Rasulu, ke da duk wani abu da kika sani a cikin Alƙur'ani, tunda dukkan su waraka ne. In kin gama sai ki dinga dangwala auduga ciki kina shafawa a ƙasanki." "Na gode sosai, amma ya aka yi kika san da wannan?" Shiru na yi dan ni kaina ban sani ba, kawai dai na samu bakina da furta hakan. Na basar na ce, "Ke dai magani kika ja, kuma gashi nan na baki." Ta ce, "Insha Allahu kuwa zan neme su." Daga nan ta dinga bani shawarwari da kuma wayar min da kai dangane da daren farko. Na kuwa ci ɗamara insha Allahu zan cire tsoron na baiwa Yaya Khalid haɗin kai mu yi komai cikin soyayya. Abinci aka shigo da shi, na kuwa zauna na ci, dan Allah na gani duk wata fargaba da nake ji ta gushe. A haka aka gudanar da walima har kowa ya watse. Da ruwan ɗumi na yi wanka na kwanta tun da wuri saboda gobe motar mu za ta cire mu zuwa Yamai. Ƙarfe 2 na dare aka tashe ni, na ƙara yin wani wankan, na kimtsa dukkan kayana. Dama tuni an tafi.
Da su. A falo na fito na samu mata biyun da za su yi min rakiya, ɗaya daga dangin mama, ɗaya kuma ta wurin mahaifi. Cikin motar Daddy muka isa gidan bas ɗin, sai kuka nake yi wanda tun a gida na soma shi, har muka shiga ciki ban daina ba. Sai a lokacin na ga Yaya Khalid bai ce min komai ba har motar ta soma gudu da mu. Babu jimawa kuwa bacci ya ɗauke ni, ban farka ba sai da muka iso Maraɗi. A nan duk muka yi sallar asuba kafin mu tura kuma. Duk garin da aka tsaya sai Yaya Khalid ya saya mana wani abu. A haka har muka isa, wani abokinsa ne ya zo ya ɗauke mu da mota. Gidan da ya kama mana haya mu uku ne a ciki, kowacce da lungunta, an kewaye shi da katanga, an saka murfi kuma. Ɗakin muka shiga, ciki ɗaya ne da falo sai toilet. Na ɓata rai ina cewa wannan ɗan ƙaramin ɗakin. Yaya Khalid ya yi min wani kallon ƙasa-ƙasa kafin ya fice. Duk wanka muka yi muka canza kaya kafin mu ci abinci da ya samo mana. Daga nan kuma suka hau gyaran ɗakina, wanda dama tun kafin mu iso motar sauran kaya da kujeru ta riga mu isa. Har cikin dare ba su ida haɗa komai ba. An dai saka kujeru da kuma gado inda abokan Yaya Khalid biyu suke taimaka musu. A gajiye duk muka yi bacci, sam bai kwana gidan ba, tun da safe dai ya zo ya kawo mana waina da miya da kuma kunu. Bayan mun ci ne suka hau aikinsu. Cikin ikon Allah komai ya tafi daidai, ɗaki sai ƙamshi yake. Daga nan kuma suka wuce kasuwa, suka bar ni a nan ina raba ido ina kallon kayan. Ina nan zaune ya shigo, na dube shi ina tura baki. Tiket biyu ya miƙa min ya ce gashi ki ajiye musu. Wai kana nufin gobe za su tafi? Yi zaman me za su yi? Amma yaya, wannan kamar kora da hali ne fa. Tun kafin mu taho suka ce kwana 2 za su yi. To ai kwanan su ɗaya. Zan kawo gas sai ki ɗora girki, ya faɗa yana mai ajiye tiket ɗin kan kujera. Ya fice ina nan cike da tsoro na. Nan tuni a gida na yi ƙoƙarin binne shi, amma yanzu ya dawo daram. A haka ya zo shi da wani abokinsa suka haƙa min tukunyar gas ɗin, ga kuma uban cefane, duk sai na ruɗe don ban taɓa girki mai yawa irin wannan ba. Abokin nasa ya fita daga cikin lunguna. A shagwaɓe na ce, saboda Allah ya za a yi na yi girki ni ɗaya? Jawo ni ya yi jikinsa ya ce, don Allah ki cire sakarcin nan ki girka mai daɗi, zuwa anjima abokaina za su zo. Ai kuwa na saka masa kuka jin wani zancen har da bubbuga ƙafa. Rarrashi na ya soma yana ƙara min ƙarfin gwiwa tare da faɗa min abin da zan fara yi. Muna a haka rungume da juna aka buɗe murfin kewaye na har ta yi baya, sai kuma Yaya Khalid ya ce, a shigo mana. Sai ya janye jikinsa daga gare ni ya fice. Bayan ya amsa gaisuwar matar, ba za ta wuce shekaru 27 ba. Da murmushi kan fuskarta ta ce, maƙwabciyarki ce, kewaye na ne na can ƙarshe, sannu da zuwa, ya baƙunta? Alhamdulillahi, shigo mana, na faɗa. Ta ce, a'a dama dai na leƙo na yi miki sannu da zuwa. Na ji daɗi sosai da na ji kuna Hausa, halan 'yar Maraɗi ce ke. Na girgiza kai na ce, a'a Zindar. Allah sarki, ni kuma Maraɗi. Allah ya bada zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Na sinne kai tare da amsawa da amin. Har za ta fice sai kuma na ce, don Allah in babu damuwa ki taya ni girkin nan, ban taɓa yi ba. Babu komai, bari na canza kaya tun. Bata wani jima ba ta dawo. A tare muka wanke kajin tas, sannan ta saka a tukunya, ta zuba ruwa, ta kunna gas ta ɗora, ta yanka albasa mai yawa, ta saka kayan yaji, yayin da ni kuma na ɓare tafarnuwa na wanke attarugu na zuba. ‘Yar ƙaramar cokali ta sa ta ɗebo ta zuba a tukunya, sannan muka hau gyaran karas, dankalin turawa da kuma albasar da za a yi miyar. Tukunyar kajin ta sauke tana mai cewa, ina mai? Ai kuwa babu, kuma ban da waya ballantana na kira shi. Yanzu ne suka tafi sayan garar. Oke, bari na ɗauko ina da shi, ta faɗa tare da fita ta ɗauko nata. Haka ta soya kajin nan muna ta hira abinmu. Can sai ga 'yan sayan gara sun dawo. Sai a lokacin muka ɗora tukunyar shinkafa. Oh, muna ta aiki ban tambayi sunanki ba, na faɗa ina dariya. Shafa'atu ta bani amsa, ni kuma Basirat ni ma na sanar da ita sunana. Kafin mu ɗora hira daga inda muka tsaya. Labarin Yamai ne take bani da irin yadda ta ci wuya farkon zuwanta don ba ta iya yarensa ba. Sai bayan sallar La'asar muka ida girki, na zuba mata nata miya daban, shinkafa ma haka na zuba maka ta, sauran kuma na juye cikin manyan kuloli, sai na je na yi wanka. Bayan sallar magariba suka tattara komai nasu wai za su wuce gidan. Ina kuka ina ƙari, wannan abokin Yaya Khalid ɗin ya ɗauke su da mota. Can uwar ɗaka na shige na kwanta, kaina ma ke yi min ciwo. Ina jin shi ya shigo amma na yi banza da shi. Sama na ya zo ya kwanta yana min raɗa a kunne kafin ya mayar da ni, mu je ki wanka ki shirya, yanzu za su iso. Duk yadda na so turjewa amma sai da ya tilasta min yin wani wankan. Mai kawai na shafa, na saka wata shadda irin ta jikinsa, hijabi na ɗora a kai, na ɗauki turare zan fesa, ya shigo ya karɓe. Ga su nan za su shigo, ki fito falo sannan ki nutsu, ban san shagwaɓar nan. To ka bani na fesa tunda mahaukaci ne ni ko? Kin ga mu je. Ya ja ni zuwa falo. Tunda kuma abokan nasa sun gaji da sallama sun shigo. Nan suka soma tsokanarsa suna cewa hankali ya kwanta sai ta zo ya mai. Ya ɗan dube ni, da sauri na shiga gaishe su suka amsa, sai na rikice ganin duk kusan ni suke kallo. Na yi saurin riƙo hannun Yaya Khalid. Ganin shi ma zai bi ayari ya zauna cikin su. Murya can ƙasa ƙasa na ce, dan Allah ka mayar da ni can ƙuryar ɗaki. Ki nutsu mana, ki je ki kawo musu ruwa. Kamar na fasa ihu haka na ji. Da ƙyar na iya sakin hannunsa na nufi tabil inda na ajiye ruwan da kofunan tuntuni. Matsala auren ƙwaila kenan. Khalid, ka rasa wacce zaka auro sai baby, wannan ai bata wuce raino ba. Muryar wani abokinsa ta daki kunne na. Kai Sharif, haka kake, komai Khalid zai yi sai ka kushe shi muddin dai bai nemi shawarar ka ba. Ai kuwa kusan duk manyan abokai haka kuke fa. Ni kuwa ina cewa in akwai ƙanwarta na yi kame irin mai bi mata ɗin nan. Ka ganin da shekaru 2 sai a kawo min a bata. Kai ma rainon kake son yi kenan. Da sauri na juyo jin muryar abokin nasa tun na farko ya soma magana, wanda ake cewa shine babban abokin mijina mai suna Sharif. Ai kuwa muka haɗa ido sai na ga yana yi min wani kallo mai saman ruwa. Da sauri na ci gaba da aiki na, na zuba ruwan a kowane kofi, sai na yi tsaye ina tunanin yadda zan bi na baiwa kowa. San ban da wannan juriyar. A shagwaɓe kuwa na ce, yaya, tamkar ɗaukewar ruwa haka falon ya yi shiru. Duka suka maido hankalinsa gare ni yayin da fuskar Sharif ta yi baƙi ƙirin muna haɗa ido. Na sa ransa ya ɓaci. Yaya Khalid ya taso ya zo kusa da ni, menene Sairat? Idona suka ciko da ƙwalla, na ce kaina ke min ciwo, sai nake jin kamar wani kusa da ni yana zuga ni akan na kunyatar da kai. Ya wani jawo ni ya manne ni a ƙirjinsa yana duban bayana kafin ya ce, Shirem, dan Allah zo ka ɗauki tire ɗin nan ka ba su ruwa. Wanda ya kira da Shirem ɗin ne ya zo ya ɗauki ruwan, ina kallon ya baiwa kowa ya sha amma ban da Sharif dan bai karɓi kofin ba. Da sauri na ɓoye fuska na a ƙirjinsa ina tambayar kaina shin me na yi wa bawan Allah can yake jin haushi na? Ban da amsa. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Zawarci.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.